Africa.
Masu kallo da sauran tashar New Africa TV, barkamu da sake ko kuma barkamu da sake saduwa wani sabon shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda a cikin wannan shirin za mu kawo muku shirin Uwar Jiki. Tare da ni akwai
Ibrahim Ahmad Tangaza.
To masu sauraro, kamar yadda shirinmu da ya gabata mun fara tattaunawa da dakta akan wato haihuwa da matsalolin da ke zuwa haihuwa. To yau ma dai za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku kasance da tashar New Africa TV Hausa.
Jiki babu mai hushi da ke.
A sai da ke aka ce duniya ana ta birgima.
Ana rawa biki na taho in gaishe ki lahira uwar jiki, babu mai hushi da ke.
A sai da ke aka ce duniya
ana ta birgima. Ana rawa biki na taho in gaishe ki lahira uwar jiki, babu mai hushi da ke.
A ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a kama tuwo.
Sai da lahiya uwar jiki.
A ba a kurɓa hura.
Sai da lahiya uwar jiki.
Sai ba
Bayan komai sai da lahiya uwar jiki. Na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai hushi da ke.
To ni ma dai na gaishe ki lafiya uwar jiki, tabbas babu mai hushi da ke. Kamar yadda muka yi muku alkawari satin da ya gabata, za mu gayyato Dr. Aliyu Ahmad Tangaza domin ci gaba da wato bayani akan haihuwa a likitance inda muka tsaya. Insha Allahu haka wannan satin Allah cikin iyawar shi ya sa Dr. Aliyu Ahmad Tangaza yana tare da mu. Dokta, muna baka barka da zuwa.
Barka da zuwa, dakta.
Masha Allah.
To dakta, kamar yadda muka fara a wancan shirinmu da gabata, akan nan samu tutsu daga na'ura, ba mu ci gaba sai wannan karan. Yau ma dai mun gayyato ka saboda a ci gaba. Muna magana ne akan haihuwa da kuma matsalolin haihuwa. To yau tambayar da zan shine, ya ake gane mace ta kamu da cuta yayin haihuwa ko in ce bayan haihuwa kai tsaye, kuma ya ake magance wannan cuta misali?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka dan yi magana dai a wancan mako da ya gabata, idan aka ce mace ta haihu, to wani lokaci akan samu matsaloli kamar yadda ake magana akan wani matsaloli ne za a iya samu da kuma yadda za a magance su. Matsalar da za a iya samu ta farko ita ce za a iya samun rauni idan har ya zamo to wurin haihuwar watakila an haifar da abin da aka haifa ne ta hanyar amfani da forceps haka, za a iya samun trauma a yayin haihuwa.
Ake forceps kamar wasu kayan aiki ne kenan?
Kayan aiki ne haka wanda idan mace ta kasa haihuwa da kanta ko kuma aka samu ƙarancin contraction haka, yaro bai iya fitowa, to sai an taimaka mata wurin fitowa da jariri. To wurin wannan fitowa da jaririn, duk tsantsan da za a yi wani lokaci sai an samu an taɓa wannan epithelial layers din haka, wanda zai kawo wani laceration haka ko wani abu wanda zai kawo Jin ciwo.
Wato jin ciwo, rauni.
So wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu. Da kuma matsalar da ake samu mai bi mata shine wannan postpartum hemorrhage da ake samu, wato Jini dama adi idan mace ta haihu akwai adadin jinin da yake fita. To idan jinin ya ɗagawa kamar yawan mil 500 haka, ya kai 600, to ya zama misali ba normal ba.
Ba normal ya.
So zaman shi ba normal ba, to kaga ya zama kenan cuta, ya zama rashin lafiya. So bayan shi kuma ana samun kuma irin kamar UTI. So infection ne ake samu haka.
Na hanyar Fitsari shi?
Mafi yawa. Eh, ta hanyar fitsari. To mafi yawa wa'annan su ne da irin manya-manyan matsalolin da aka fi samu a lokacin da aka haihu. A yanzu kamar misali idan aka samu wacce an samu jini yana zuban mata haka, wani lokaci yana da alaka da ita wannan placenta din.
Placenta, ita uwa kenan da
Ita uwa kenan. In yaro ya fito, kila ta makale, za ta dinga zubar da jini haka. So wani lokaci sai an yi amfani da wannan manual, wannan manually za a ciro ta. So idan an ciro
ciro a barta ta faɗo da kanta, tunda dai ta ƙi faɗuwa, to dole sai an
to dole sai an ciro ta.
Sai an ciro ta, eh.
To cirowar da za a yi zai taimaka suka ga wannan jinin ya tsaya. Idan kuma ya zama ba daga ita ba ne ainihi, kamar yadda na faɗa cewa adadin jinin da ke zuba ya fi yawan mil 500, to sai dai a bi hanyoyin da ake bi na tsayar da jinin, kamar irin packing da ake ma mace haka, wanda wannan packing din dole dole a lokacin da za a yi shi za a kula da cewa an saka abun da yake da tsafta sosai. Kamar mafi yawan asibiti ne haka za a yi. So wani lokaci idan ya kama a gida ne, kaga za a iya samun sabanin haka. Kamar yadda muka sani, a gida mafi yawa suna amfani da zannuwa ne, tsumma haka da sauransu. Wani kawai ba ama da wannan din shi.
Inda an san cewa an wanke.
Da an wanke su shikenan.
Sai a sa.
So ko ba haka ba?
Alhali kuma wankin kila.
Amma asibiti za su yi amfani da kaɗa, auduga, wanda gwargwado an sani ko a ido ka gani san cewa dai tana da tsafta gwargwado.
da sauransu, eh. Sabo ne, Tsafta.
So ana yin ƙoƙari ganin cewa an ga an tsayar da jinin. So sai haka kuma cikin ikon Allah dai, insha Allah suka ga an samu an tsayar da jinin ta wannan hanyar. Shi kuma wannan idan aka samu kuma wannan shi kuma UTI din da ake samu, wannan na
Infection ne.
Infection da ake samu, shi kuma za a yi ƙoƙari sai a ga cewa an yi managing din wannan. Lokacin da aka yi discharging din mutum, sai ya yana dan shan magani, cikin ɗan lokaci za a ga gwargwado an samu sauƙi, saboda dama suna cikin matsalolin da an riga an san da za a iya samu wani daga cikin su.
To ya za a hana afkuwar shi, wato samun cutar bayan haihuwa ne?
So kamar yadda na faɗa maka a farko, idan aka samu wurin haihuwa mace sai an samu mata wasu instrument haka da za a taimaka wurin haihuwa. To abin da za a yi shine nan kula za a yi da kyau sosai.
Tun farko kenan.
Tun farko, lokacin da ta kama dole sai an yi, to sai an yi takatsantsan. Shi yasa lokacin da irin wannan haihuwar ta kama, to dole sai ka nemi abokanan aiki ƙwararru wanda za su taimaka maka, wanda gwargwado suna kula da yadda kake aiki ko kuma su suna taimaka maka. Saboda a lokacin da za a yi wannan, za a iya ba uwa kaɗai zai iya matsala za ta samu ba, shi ma yaro za a iya samun mishi matsala ta kan shi haka ko ta gefen kunnuwa, saboda wannan ƙarahunan da za a saka wurin janyo shi. So idan dai aka yi abin maneuver din, in ya zama misali gwargwado inda suke yi ƙwararru ne, to insha Allah za ka ga an dan samu sauƙi, wanda sanadiyar samun ƙwararru waɗanda misali sun daɗe suna yin aikin kuma zai taimaka ga an fitar da yaro ba tare da an ji wa uwa ciwo ko an ji wa yaron ciwo ba. Shi kuma ta gefen wannan shi wannan jini din postpartum, to shi kuma kaga abu ne wanda yake zuwa, ko ba gaskiya ba, abu ne wanda wani lokaci ita wannan placenta din za ta tsaya bayan yaro ya fito, ba ta fito ba, ka fahimta? Wani lokaci kuma jinin mace za a kamar ma ya tsaya ne sai ya goci. So dai normally da abin da za a yi shine ya zama prevention ɗin da za a yi na wannan jinin wanda zai fi taimakawa shine ya zama mace tana zuwa awo bisa kan ka'ida.
Bisa ka'ida.
Saboda irin matsalar za a samu ta wannan placenta din, idan har tana zuwa awo kan ka'ida, za a iya ganowa idan za a samu matsala ta gefen placenta mafi yawa, da kuma idan har akwai wani matsala wanda zai danganci zai yiwu ta iya fitar da jini, kamar irin yadda muka yi magana baya, idan za a iya samun matsala irin su pre-eclampsia da su eclampsia misali, wanda idan dama tana zuwa za a san cewa tana da matsala iri kaza wanda dole a kula da cewa za a yi mata kaza. So wannan dai shine abu mai kyau wanda ya kamata mace ta kiyaye, na tana zuwa antenatal care din regularly, ana bincikinta har zuwa lokacin za ta haihu, insha Allah.
To dokta, menene makomar wanda ta samu irin wannan rauni ko cuta? Sai mu ce kaga idan tana asibiti za a iya fahimta, an ga alamomin Wato cuta, an tabbatar da abin da yake daidai da abin da ba daidai ba. Wadda take gida ita kuma ba a iya fahimta ba. A can wataƙila ba a samu wato abubuwan da kai magana wayanda suke ba su da wannan ƙila cuta, kamar irin su cotton, auduga da sauransu ba, kila an yi amfani da tsumma. To menene makomar irin wadda ba a je aka magance wannan cutar ba?
Na'am. Kamar yadda yake mutane sun sani gwargwado, ana kira kan idan mace tana da juna biyu ta dinga ƙoƙarin zuwa asibiti. So ana yin haka ne saboda a taimake ta, a taimake abin da za ta haifa. Rashin yin haka dole zai kawo illa. Illolin da za a iya samu shine kin je misali kina gida, naƙuda ta kama ki. Idan kin je asibiti za a yi bincike a ga wani hali kike ciki ko me za a miki. Kina gida wataƙila ma baki da wasu wanda suke dan dama ko ilimi wanda za su taimaka miki, ko ma wataƙila akwai, ba za su zama ɗaya da asibiti ba. So sai a zo a samu kin haihu. Idan kin haihu akwai alamomin da za a iya gano cewa ai akwai wata matsala baya wadda za ta iya biyowa baya, amma sanadiyar ƙarancin ilimi ko kuma ba inda za su iya duba ki don kina gida, to sai a zo matsalar tana yan karama sai ta girma. Saboda me? Ba za ku iya gano alamomi ba idan kuna gida. Misali kai tsaye ku gano cewa ai akwai matsala kaza. Misali kamar shi jinin da na yi magana cewa idan ya wuce adadi kaza, su ba lallai suna da masaniyan cewa sun san cewa dama in haihu za a iya samun jini.
Gaskiya ne.
Ba za su iya gano cewa wannan adadin ai ya kai adadin da ya kamata a ce an ɗau wani mataki ba. To ta nan ko da za a ankara, jinin ta sai su tafiya. Kafin a yunkura a je asibiti kuma suka ga in aka yi wasa in jinin ya zuba da yawa, sai a samu wannan hypovolemic shock wanda zai iya leading da a rasa ta.
So da yawa za ka samu cewa mace ta haihu a ce jini ya kubuce mata. Ana kan hanyar zuwa asibiti a ce ta cika, ko kuma dai a ce ta galabaita sosai.
A ce ta cika.
Wato dai abin da ya kamata shine inda halin ne a kai ta dai ta haihu asibiti.
Yawwa, idan kuma har ya zan a haihuwar ta zo, ka san akwai lokacin da haihuwa za ta iya zuwa kawai kamar suddenly haka abu ya zo ba zata. To idan ta zo irin ba zatan nan, to a yunkuri ko da an haihun ne, to a ƙoƙari a je asibiti saboda a tabbatar da lafiyar abin da aka haihuwa da ita kuma ita ma kanta lafiyarta. Rashin yin haka, kawo gida an haihu, sun je wani cire jinin nan da ake yi kamar da muka yi magana, za su je su sa mata wannan tsumma ne, tsumman da ba a da tabbacin tsaftar shi, wanda da yawa yana ɗaya daga cikin abin da yake leading ana samun wannan infection, wanda mutum ta haihu lafiya lau, ba ta da matsalar komai, ba a sani ba, amma sa mata wannan abin da aka ji ana yi tsumman sai ya je ya janyo mata matsalar da ba ta da ita. Wanda kuma matsaloli mafi yawa na haihuwa idan ana barin su suna samuwa haka, sai su janyo idan wani lokaci yayi kuma sai a rinka samun recurrency na matsala.
Dawowan abu.
Dawowan abu. So don haka yana da kyau gaskiya idan ma Allah ya kaddara an haihu a gida ba a samu aka je asibiti aka haihu ba, to a yi ƙoƙari a yi gaggawar zuwa asibiti saboda a tabbatar da halin uwa da kuma abin da aka haifa.
Sannan ka magana akan cewa kuma shi ita jaririn da aka haifa ana mishi wasu allurori na rigakafi kamar cutar hanta da shawara da sauransu haka nan.
Na'am.
Kaman
Dama idan aka haihu masalan yaro, kaga za a binciki lafiyar shi abin da aka haifa, a tabbatar da bai da wata matsala ta abnormalities ake samu, anomalies da ake samu na haihuwa.
shi
Bayan shi kuma dama za a fara mishi wannan rigakafin da ake yi wanda ake cewa BCG. To ita za a fara mishi a lokacin da aka haife shi masalan, kafin sauran duk kowace da lokacin da ake yin ta. Akwai wadda za a iya yi bayan sati 6, akwai wadda ake yi bayan sati 16, akwai wadda ake yi bayan sati 18. So haka abubuwan suke dai na yara wanda ake musu wannan. Akwai ta polio, akwai ta wannan hepatitis ɗin da ake yi da sauransu.
Madalla. So still dai muna kan magana akan shi wato jaririn. Ko menene wasu matsaloli da yaron zai iya samu daidai lokacin da aka zo haihuwa?
Idan aka zo haihuwa da kuma in an haihu, akwai matsalolin da za a iya samu. Matsalolin da ake iya samu wani lokaci na yaro inda ba su shafi uwa ba mafi yawa shine ana samun a haifi yaro kamar preterm.
Na'am. Menene haka?
Abin da ake nufi preterm, kamar yaron da bai kai lokaci ba, adadi.
Lokacin haihuwa ba.
Akwai adadi dama da ake da shi daga satin farko zuwa sati 37. Idan yaro ya kai wannan sati 37, to ya kai adadin lokacin da za a iya haifuwar shi ba tare da tunanin za a iya samun matsala ba. Idan kuma aka haife shi ƙasa ga wannan satuna 37, to zai iya janyo matsaloli. So shine nake nufi da wannan preterm din, wato lokaci bai yi ba kenan.
So za a iya samun matsala idan aka haifi yaro a wannan bagire din, ko kuma ya zama aka haifi yaro ya zama ya yi karanci, kamar low birth wannan weight, nauyin shi bai kai ba.
Kamar
So rashin wannan nauyi din da kuma haihuwar shi lokacin shi bai kai ba suna janyo matsaloli haka wanda yaro zai iya samu. Za a iya samun tun wurin haihuwar shi zai iya samun wani trauma haka saboda bai kai ba.
Bai da kwari.
Bai da kwari. Sannan kuma yana sa zai iya samun matsala ta respiratory matsala haka, saboda ni wannan din shi respiratory center din shi ba su gama zama Eh, numfashi ba su gama zama develop ba haka, wanda zai leading aka yi sakaci za a iya rasa shi gaskiya.
Na numfashi kenan.
Kamar Malam Idris, ka san ya idan mutum yaro yana cikin ciki, za ka samu ai ba numfashi yake ba, yana amfani da jinin uwa ne.
Uwa ne.
So wannan huhun shi a matse yake. A sati, wato kamar a ce sati 2 kafin haihuwa, sai a fara sana'antar da wani abu da ake kira wato surfactant a cikin shi wannan huhun. Kaga sati 2 kafin haihuwa.
Sinadari ne kenan.
Sinadari ne za a dinga wanda shi zai sa wannan huhun ya buɗe, Saboda in ya fito duniya ya numfashi.
Ya buɗe.
To an haihu yaro kafin lokaci, ai ba za ka yi tunanin cewa akwai wannan surfactant din ba.
Eh, haka ne kawai.
Su kaga sai ya zamanto cewa an haihu shi, dole kenan a asibiti yana buƙatar kulawa ta a sa mishi wannan sinadarin don wato huhun nashi ya buɗe.
Kulawa ta Nashi ya buɗe, eh.
Eh, wannan kenan.
Allah sarki. To kenan ana nufin dan bakwai ne shine wanda ake a haifin shi lokaci bai yi ba kenan.
Na'am, shine dai mafi yawan.
Mafi yawan abin da muka sani.
Muka sani. a ce dan bakwai ne.
Eh, gaskiya dan bakwai ne.
Amma dai normally yaron da ya kai wata 7 misali, za a ga kusan ya kai 37 wannan ake magana.
Kilo da ake buƙata kenan.
Kusan, a kusan dai masala. Amma mu dai a Hausa idan aka ce dan bakwanni, to ana magana ne akan wanda lokacin shi bai kai ba.
To wace irin kulawa za a bai wa yaro wanda misali kai magana kilon shi bai kai ba?
Na'am.
Kamar na yi wani lokaci ana sashi a glass, akwai dai kulawa ta musamman da ake ba, ko za ka ƙara bayani akan wannan?
Eh, dama yanzu masalan idan aka ce an haifi yaro a girman shi bai kai ba, akwai wasu abubuwa da ke saka wani lokaci kaga yaro girman shi bai kai ba. Akwai wanda daga ainihin tsatson shi ne, iyayen shi ne yanayin su kananu ne.
Haka.
Su don haka duk abubuwan da za a haifa sai a ga cewa ba kaman ba su kai ba.
Su kai ba.
Su wannan ana samun azaliya ne. Wani kuma za a iya samun ya samu misali matsala ce daga ciki, misali na daga cikin mahaifa, bai samu damar yin girma wanda ya kamata a ce a warin shi ya kai wannan ba.
Daga cikin
So idan har Allah ya kaddare misali aka samu irin wannan har aka haihu, to dole dole za a kula. Na farko dai za a bar abin da aka haifa a asibiti, wanda ana asibiti za a ci gaba da kula. Dole dole za a ba shi kyakkyawar kulawa sosai, saboda kamar da aka gaya maka cewa za a samu wannan matsala kamar ta numfashi, sannan kuma suna iya samun infection sosai a daidai wannan lokacin, saboda immune ɗinsu ya yi ƙasa sosai, ba za su iya Garkuwar jiki, wanda common abubuwan da za su iya samu su shine za a iya samun kamar irin matsalar kamar numfashi da aka yi magana, distress za su iya samu.
Garkuwar jiki kenan.
Bayan shi kuma za a iya samun irin infections wanda suka shahi kamar irin su pneumonia haka da sauran cututtuka da za su iya samu, wanda daidai wannan lokacin idan ba a yi samu kulawa mai kyau ba, to za a iya rasa wannan din, wannan yaran da aka haifa.
Cututtuka kenan. To dokta, ka ɗauko bayani kuma lokaci yana ɗan so ya mana hali. A masu kallo, ku ci gaba da kasancewa tare da mu bayan wannan shaƙatawa da zamu yi.
Ni in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani, in an girma a san an girma. In an girma a san an girma.
A ba su bayani. So what is going on?
We don't know what is going on.
So what is happening?
We don't know what is happening.
Make you see my people, them a sparking. Some of them, them a argue. Some of them, them a fighting. Them a fight, them a killing one another. Kidi shele, kidi mere. My country is not a movie. Kidi shele, kidi gudana. My country, it is slowing down. We have to be living together, together, loving one another. We have To be brother keeper, sister keeper, and keep it together.
Tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
I get to one good friend whose name is Inusa Chukudi Ayola Didi Musa Impazana, typically Hausa. But him go school for Congo Russia. 1 plus 1 equals the answer. Teacher ban sani ba ba shi kusa. Ko ya sani kan shi da susa, amma ya san Nigeria bosa. Ya san arewa da kudu, zai je daga yamma, gabas da kudu. Ya hau tudun Obudu da Zuma yana ihu, duk Nigeria mu haɗu. Duk mu zama ɗaya domin mu tsaya a tsaye, ba jan baya baya baya, ba jan baya baya baya.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Attention, me I go mention the jawabi until they go enter. We supposed to be brother keeper, sister keeper, keep it together. Whether you be northern or southern, hey, western or eastern, Christian or Muslim, Wazobia one Nigeria. A rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
To masu sauraro, da fatan kun shakata da wannan waƙar da ake cewa an girma a san an girma. To ɗazu dai Tangaza muna magana akan matsalolin haihuwa, har yanzu da mu gushe muna magana kanta. To kai tsaye zan je kan likita, Dakta, barka da shigowa. Menene matakin da ya kamata a ɗauka na farko bayan an haifi jariri a gida misali?
Abin da ya kamata a ce na farko bayan haifi jariri a gida shine gwargwado a nemi masana, kamar kila idan akwai irin su midwife da suke maƙwabta ko wani abu haka.
Kamar ungozoma ake cewa da Hausa?
Ungozoma. Yawwa, ta zo ta ga abin da aka haifa. Ita a iya nata nazari da abubuwan ta sani gwargwado za ta iya ba da shawara kuma ta ce a ai tana ganin kaza, ko da zai yi kila za a dan samu dan nakasu kaɗan, amma ita za ta iya duba ta ce eh, yaro lafiyar shi kalau. So abin da za a lura shine, kaga bayan an haifi yaro, ungozomar da ke nan kowaye za a fara cire mishi wannan, za a yi cutting din wannan umbilical cord, wanda wurin wannan shi ma matsala ne. Rashin yankan shi da kyau zai iya kawo matsaloli.
Matsaloli.
Na farko matsala zai iya kawo, za a iya samun zubar jini Ga shi yaro.
ga shi yaron. Na.
Na biyu kuma za a iya samun kuma cututtuka, infection haka, wanda abin da zai kawo wannan zubar jini shine idan an yanke, zai yi ba a yi clipping din wurin yadda ya kamata ba.
To ba a matse wurin.
A matse wurin yadda ya kamata a ce an matse shi ba, to jinin yaro zai dinga fita. Sai kuma dangane da infection, shi kuma saboda abin da aka yanka da shi, tsaftar wannan abu.
Eh, baya da tsafta.
Zai yiwu abin da aka yanka da shi ana ganin kamar yana da tsafta, baya da tsafta. Saboda me? Ruwa kaɗai ba sa kashe ƙwayoyin cuta, ko ba gaskiya ba? So yana da kyau a ce a samu abun in zai yi ya zama sabo za a sayi. Idan ba a samu haka ba, to ayi ƙoƙarin ganin an samu wani alcohol ko wani spirit haka wanda za a yi amfani da shi, sai a ga an wanke abun kafin a yi aiki da shi.
wanda za
Ok, to da yake asibiti za a iya samun wayannan abubuwan duka an yi wa yaro saboda an kula da yanka da sauransu. So ko akwai wasu gwaje-gwaje na musamman da ake yi wa yaro da haihuwan shi, ko kuwa babu su?
A asibiti ko?
A asibiti.
Eh, akwai gwaje-gwajen da ake yi a asibiti bayan haifi yaro. Idan aka haifi yaro, za a je akwai wani abu da ake cewa Apgar score, wanda daga 1 ne zuwa 10. Idan yaro misali ya samu daga 1 zuwa 7, su kamar ya zama normal.
Yan na lafiyan shi kalau.
Eh, misali ya nuna lafiyar shi kalau. Idan ko aka samu ƙasa ga haka, kamar kila 6, 5, 4, to wannan ya zama abnormal. Yanda wannan ake duba wannan score din shine wurin binciken da ake yi, na ɗaya za a duba muscle tone din yaro.
Idan aka duba wannan muscle tone din na yaro, za a duba wannan din yaro mai ke da suna sensory din shi, shi ma a tabbatar da yaro yana ji, yaro yana kuka, yaro yana gani. Duk za a yi duk waɗannan binciken da kamata a yi. Sannan akwai ABO compatibility dama da za a duba na jinin uwa da jinin shi, saboda wanda idan aka samu wannan matsala din zai iya janyo yaro a samu wannan jaundice da ake magana.
Wannan shawara kenan.
Shawara da ake cewa shawara, saboda idan ya zama kila jinin yaron positive, uwar kuma negative, to za a samu matsala, wanda dole shi yaron akwai matakin da za a ɗauka, ita ma uwa akwai matakin da za a ɗauka, wanda rashin ɗaukar matakin ga uwar zai kawo matsala gaba.
Na'am, haihuwar ta gaba.
Haihuwar ta gaba, ba ta wannan din ba. So sai a je ita sai a samu akwai abin da za a mata, za a bata anti-D. So shi kuma yaro za a ƙoƙari a tabbatar da within ɗan lokaci akalla, within in zai yi masana a ce within 24 hours idan a yi bincike a kai, a tabbatar da shi yaron nan inda har ya zama positive kenan, uwar kuma tana negative, a tabbatar da babu wani abnormality da za a samu, kamar wani alamomin da za su nuna. Za a iya ganewa ta yanayin fatar yaron, canjin kalanta, saboda ya kamata a ce idan an haifi yaro akwai kalan da ya kamata ya zo da ita. Pink ya kamata ya zama.
Wato ruwan hoda.
Idan yaro ya zama ba haka ba, aka ga jikin shi blue haka, to ya zama akwai jaundice kenan. So wanda shi ma akwai hanyar da za a bi a ga cewa an yi treating din shi da wuri. Akwai wani abu da ake ce ma phototherapy haka da ake sawa, za a sa yaro a ciki a asibiti, za a kula da shi gwargwado, kuma za a samu a ci nasara a kai.
Haka ido ma za a iya dubawa a gani.
Shi ma ido za a duba a gani in babu wata matsala. Duk dai systems ɗin gabaki ɗaya sai a tabbatar da cewa babu wani congenital abnormality da aka samu, sai a tabbatar da cewa da yaro lafiya kalau, saboda ni idan aka tarar da wata matsala daidai wannan bagire zai taimaka matuƙa, wanda za a yi ƙoƙarin ganin cewa an shawo kanta ba tare da ta kai wani mataki ba. Wanda kamar yara da ake haihuwa, wani lokaci kaga yaro ya kasa numfashi, wani ko da za a duba sai a ga cewa sputum ne haka, kamar Majina ce, kaga ana cire ta.
Majina.
Shikenan.
Wanda masala in ba asibiti ba ne yaro sai dai kaga yana ta fama, kaga kai tsaye yaro abu ya zama pneumonia, daga nan kaga yaro ma in aka yi wasa ka gan shi har ya samu asma ko wani abu mai kama da haka. So shi yasa ake kira ga koda mutum ya zama cewa bai samu ya je haihuwa asibiti ba, kila dangane da matsalan hanya ko kuma abin ya zo ba zata, to yi ƙoƙari a je asibiti saboda a tabbatar da lafiyar yaro da kuma lafiyar ka. Wanda su da yawa za ka gani an ce mace ta haihu lafiya kalau, kwana 2 suka ji an ce ko an rasa yaro ko an rasa ta, saboda rashin kulawa ko kuma ƙarancin wannan ilimin me ya kamata a ce an yi.
Kulawa da Gujewa hakan sai a je asibiti.
Sai a je asibiti saboda za a duba A duba yaro a tabbatar da lafiyar shi da ma ita kanta uwa, saboda ita ma da wannan lokacin tana buƙatar a ce an duba ta saboda matsalolin da za ta iya samu.
yi gwaje-gwaje da ya kamata. To likita, bayan a asibiti an dawo da yaro gida, wani kulawa ya kamata a ci gaba da baiwa yaro a gida in an dawo da shi?
Na'am, abin da ya kamata shine idan an sallami mutum, masalan an tabbatar da cewa yaro lafiya kalau yake, shine a kula da gurin da yaro yake, saboda jikin shi bai riga ya saba da yanayin da ya samu kanshi ba. Masalan a dinga ƙoƙari ana samun yaro dan kaya masu sa jikin shi ya ɗan yi dumi.
Ɗan ɗumi, eh.
Yawwa, na ɗai. Na biyu, sannan uwa ta kula da yadda za ta dinga shayar da yaro, saboda shi ma ta wannan hanyar rashin shayar da shi yadda ya kamata yana kawo matsaloli ga shi yaron karan kanshi, wanda ya kamata idan za ta san cewa ga daidai yanayin da ya kamata ta riƙa yaro, ya kamata yaro ya sha mamma, ya za a yi misali in yaro ya ƙoshi yadda ya kamata ta je ta ajiye shi da sauransu haka.
Sha, eh.
So dole dai a kula da wannan, a kula kuma da tsaftace yaro, wanda rashin wannan tsaftacewar misali zai iya kawo mishi wasu cututtuka da yawa. A lura idan yaro kila ya yi ba haya ko kuma wani fitsari ko me zan ana kula da wuri, wanda za a ga Hausawa ana cewa saboda yawan barin yaro ya je ya yi abubuwa a famfas ko wani abu, suka ji an ce yaro yana da Ila ko yana da wani maci dan wawa ko mai cewa To duk ba komai, wani lokaci yawan zama da wannan abin da ake samu shi ne, kuma ya je ya yi fitsari ko ya yi ba haya haka ya ɗau lokaci, sai gurin dole a dinga samun problem haka lokaci zuwa lokaci.
Ila. Maci dan wawa, gaskiya ne. Rashin
So a dinga lura da yawan tsaftace yaro, sannan da bashi nono daidai yadda ya kamata, da kuma kula da yanayin shi kanshi. Masalan yanzu za a mishi wanka da ruwa mai ɗumi gwargwado, bai yi zafi da yawa wanda zai cutar da shi, kuma bai yi ƙasa ga misali ɗumin da ya kamata a ce ya samu ba. Wannan su ne da abubuwan da ya kamata a ce gwargwado an kula.
An kula da yaro.
Idan kuma an ga wani canji Na kila yaro ya ƙi karɓar mama, ko kila yaro an samu ko in ya sha kila zai yi amai ko gudawar da dama yaro yana ƙarami mafi yawa kaga ai al'ada ce wannan tashi ta yin wannan diarrhea. So idan aka ga yanayin da ya kamata a ce ya yi ta ba haka yake yin ta ko kuma ana samun wannan distension na ciki, kila cikin shi na kumbura ko wani abu, sai a ƙoƙari a je asibiti, sai a lura a gani, a duba a ga menene matsalan saboda a samu a shawo kai da wuri.
So dokta, cikin bayanin ka kai magana akan uwa ta san wani irin wato riko za ta yi waɗa lokacin za ta bashi mamma. Ko akwai wani riko da ake so dama a riƙa yaro a bashi wanda shine yanda abun kamar in ce a likitanci ake so, ko kuma akwai dama wani riko wanda in an yi ne shi kuma shi zai sa yaro bai samu matsala?
Na'am. So dama dai ya kamata a ce idan uwa za ta ba yaro nono, to akwai kalar rikon da ya kamata ta yi mishi. Masalan kamar riƙa yaro haka masalan.
Eh, wato ba a riƙa shi ya ɗan yi sama.
Eh, ba a riƙa shi level haka ba.
Eh, gaskiya na.
So sai ya zama kasan shi yana ƙasa haka, saman shi ya ɗan daga. Sannan ya zama bakin mama din ga baki ɗaya ya shige bakin shi gaba ɗaya. Ba kawai ainihin nipple din kawai zai sa a bakin shi ba, a'a, ya zama ga baki ɗaya jikin maman ya shiga gaba ɗaya bakin shi. Zai taimaka mishi wurin yin wannan zuƙa din, wurin yin sucking din. So wannan shine appropriate yadda ya kamata a ce an riƙe shi, wanda idan yana sha zai dinga shiga ba tare da ya je kila ta wani airways ko wani abu daban ba.
Da yake ka san akwai kamar in ce hanya wadda take ta haɗa kunne da kuma baki. To na yaro yakan kasance haka a kwance, Na babba kuma ya daga sama.
A kwance.
So babba ko ka sha abu kana haka kwance, tunda ya daga sama ba matsala bane, amma yaro kaga yana haka a gice, kaga idan har aka ce za a bawa yaro mamma haka, to zai iya shiga ta nan, zai iya kawo yaro cuta ta kunne. Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma akwai magana da ake, wato idan haifi yaro a bashi nonon uwa zalla har zuwa wata nawa ne ko To bari in tambaye ka dakta, an ce idan haifi yaro likitoci suna cewa ka a bashi komai, a bashi nonon uwa zalla har zuwa wata 6.
To dokta za a tambaya.
Kowane ƙarin bayani za ka yi akan haka?
Eh, gaskiya ne. Idan aka haifi yaro, daga ranar da aka haife shi har zuwa wata 6 akalla, ya kamata a ce kar ya sha komai bayan nonon uwa.
Bayan nonon uwa.
Amma akwai lokacin da idan kila yanayi ya ba da da kila rashin lafiya ko wani abu, so dole a bashi wani abu wanda shi kuma zai taimaka mishi bayan wani nonon uwa din. Amma nonon uwa yana taimakawa sosai. Na farko dai zai taimaka mishi ta duk wani nutrients da ake nema. So nonon uwa gurgudu yana da abin da ake nema, wanda wannan nonon uwan shi zai taimaka mishi ga duk wasu ƙananan cututtuka da ake tunanin a matsayin lokacin level ɗin da yake na wannan watannin shi zai iya samu. To wannan wannan ɗin uwa, nonon uwa zai taimaka ya kore mishi wayannan. Idan aka ce a dinga haɗa mishi da wasu abubuwa, wayannan abubuwan su kuma su za su iya janyo mishi matsala. Zai yi kila a je a bashi wani abu wanda solid ne ko wani abu haka wanda zai sa cikin shi
Ba zai iya sarrafa.
Ba za su iya sarrafa saboda ba su kai munzalin za su iya sarrafa. Amma daga wata 7 haka yaro za a iya mishi introducing din wani abu haka, shi ake yi wannan weaning ɗin, a samu mishi wani abu wanda zai iya hada da shi bayan kuma akwai wannan shan nono din. Amma dai wata 6 dai to bai kamata a ce an ba wa yaro ko ruwa ba, idan har ba wai yana da wani matsalar rashin lafiya wadda ta kama dole sai an ba shi su ba.
To
Na bismillah, Malam Idris.
To kawai bayan wata 6 da kai magana, wani irin abinci ya kamata a daura shi a kai, ko dai wani irin abinci ya kamata a haɗawa shi yaro da nonon uwar misali?
So kamar irin yaro idan daidai wannan lokacin yayi sanda ya kamata a dinga, so abin da za a dinga ba shi ne kamar solid, ana ce solid, kamar abu liquid haka.
Mai ɗan ruwa.
Ruwa. Masalan za a iya lokacin a dan rinka ba shi ruwa.
Ruwa, eh.
Ruwa, sannan haka da wani abu mai ruwa ruwa, masalan kila kamar madara ce haka, kila irin yogurt haka wani lokaci, da kuma proteins haka kaɗan, misali irin ɗan kwai, dafaffen kwai haka, a ɗan murza wa yaro yadda za a ɗan sami shi dai a baki haka. Nama kila za a ɗan tattaunawa haka, kamar dai abu dai ya zama shi wurin yaro dai ba zai yi wannan ɗin shi ba.
Zai wahal da shi ba.
So proteins ɗin dai suna daga cikin abin da za su fi taimakawa a daidai wannan lokacin.
Saboda yana buƙatar girman jiki.
Saboda yana buƙatar Girman jiki.
Kuma su proteins ɗin suna ƙarawa wato suna taimakawa wurin gina jiki.
A daidai wannan Suna taimakawa. Sosai.
Gaskiya ne. So har yanzu dai muna magana akan shi yaro da kuma uwa. Akwai Magungunan gargajiya da ake ba wa uwaye lokacin haihuwa, za ka samu wasu ko da nonon din ya kawo, ana ƙara ba su wannan, ana cewa magani ne. To ko menene gaskiyan magungunan da ake bayarwa na gargajiya akan uwa da kuma yara?
Na'am, da yake magunguna na gargajiya da ake amfani da su ma dai in general ba wai ba su da amfani bane ga jiki, suna da amfani, amma matsala shine dose, adadin da ya kamata a ce an baka ba shi ake baka ba. Mafi yawan matsalar da ake samu shine za a baka adadi ne fiye da abin da ya kamata a ce an ba wa jikinka. So shine yake kawo matsala, suka ga idan mutum ya je yana shan wannan magungunan sai a samu side effects na wannan maganin. Kamar kila wani magani da za a ce ka je, suka ga an ce mutum ya je ya sha roba ɗaya misali, kamar uwa yanzu da ake ba magunguna a ce wai nono don kada yaro, kamar ana tunanin wannan maganin za su sha shi zai taimaka wa yaro kada ya samu wannan cututtuka. Idan har uwa tana da nononta, wannan nonon kaɗai ya isa ya ba yaro wannan protection ɗin da gurgudu ake nema, in dai ba har ita tana da wani matsala bane ainihi. So amma wannan maganin da za a je a bata kuma da yawan shi ɗin nan, to sai ya je ya haifar wa uwa har ma ya haifar wa yaro. Wani lokaci sai ga iyayen yaran ba su damu ba, in an ga yaro yana wani guda sai a ce ai cutar ce, ko cutar da ake tunanin ai ko zai samu ko kuma ai ma ya samu, wannan maganin da ake sha shine magani, kuma ba haka bane. So gaskiya babban matsalar da take nan shine magungunan gargajiya babu dose,
babu
ka'ida, saboda me ba a riga aka auna ga ma'auni aka san cewa wannan maganin jalka ɗaya ko kuma roba ɗaya menene adadin abin da ke ciki na kaza. So wannan shi yasa kawai sai a je is either tunanin barka ce to tunda ba a sani barka sha kaɗan, sai a je kila ka sha bai kai adadin da ake so ka sha ba, ko kuma za ka sha yawa. To shi ne matsalar shi gaskiya. Da za a ce za a yi samun hanya masalan da za a yi haɗa ƙarfi da ƙarfi da masu ba da maganin gargajiya haka, ya zama za a iya taimaka musu, ko kuma su yanzu za su iya yin wannan, su nemi na'urori, ko kuma suna iya kai wuraren da ke da na'urori, idan sun sarrafa magani sai a kai a duba ya yake na maganin mene kuka ce na kaza ne, sai a duba da su ma tuwashin kamar adadi nawa ya kamata a ce, sai a iya aunawa iya gano cewa idan ka haɗa roba kaza to sha kaza mutum zai mata. Amma suka ga an ce mutum ya sha da safe ya sha da yamma roba ɗaya.
Ka ɗauki bayani, amma kuma dai za mu je hutun rabin lokaci a sannan mu ƙara dawowa. To Tangaza, za mu je hutun lokaci sai mu ƙara dawowa. Masu sauraron mu da kallon tashar New Africa TV, ku kasance da mu, za mu je hutun rabin lokaci mu ƙara dawowa.
Bazan rayu in babu ke ba. Ki zan ɓangare na jikina 'yar uwata.
Ba zan rayu in babu kai ba.
Uwata.
Ka zan ɓangare na jikina ɗan uwana.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, da fatan kun shakata da wannan waƙar. To Tangaza, kaman kana son ka ce wani abu ɗazu kamar lokacin
Eh, sai lokaci ya abu na ma madalla. Da yake zaka ga akwai mata waɗanda suke zuwa asibiti zuwan farko a asibiti, su ba su taba zuwa awo ba, kaga ba a san wace irin matsala take tare da su, kuma ga haihuwa ta kama su. So ko akwai wasu matakai da kuke ɗauka asibiti don ku gano matsalolin da matar take cikinsu kafin ta haihu, ko kuma a'a, babu?
Na'am, akwai hanyoyi da yawa waɗanda ake amfani da su. Kamar idan ya zama haihuwar ba ta farko bace, ba ta biyu bace, to yana taimakawa sosai a lokacin da za a ɗauki tarihin haihuwar da ta yi a baya. Yanzu misali, mace wadda ta haihu kamar haihuwa biyu misali ko uku, sai ta zo da ciki kuma ya zo lokacin haihuwa, amma ba ta taba zuwa wannan asibitin ba, ko kuma ba wani record wanda ke ba da bayani a kanta, to za a bincike ta. Wannan ne cikin ki na nawa? Za ta faɗa shi ne na kaza. Haihuwar ki nawa? Haihuwar ta kaza misali. To sai ta ce kila cikin wannan shine na uku, haihuwar ta biyu, ba ta taɓa samun wani miscarriage ko kuma wani abortion ba. To za a bincike ta, wayanda ta haifa, za a tambayi previous wannan obstetric history ɗinta. Shin yaron da ta haifa ko yaron da ta haifa ta farko, haihuwar ta farko, shekarar wannan abun nawa? Misali kila ta ce shekara 4 ko 5. Yaron na nan lafiya kalau yake shekara 5? Yaron kila yanzu yana zuwa makaranta, bai da matsalar komai, bai da wata rashin lafiya, an san da wannan. Ta yaya kika haifi wannan yaron? Normal haihuwa kika yi, ko kuma sai da aka yi CS, sai da aka cire yaro, ko kuma akwai wasu matsaloli da aka samu kuma bayan kin haihu? To uwa za ta ba da wa'annan bayanika cewa ta haihu ne haihuwa ta lafiya kalau, kuma ba a samu wani complications bayan haihuwa ba. To likita zai yi taking note. Idan kuma akwai matsala, ko kuma kila ta ce CS aka yi mata, an ciro abin da ta haifa, likita zai taking note. To haihuwar taki ta biyu kuma ya aka same ta? Shi ma sai ta ba da bayani, ai haihuwa ta biyu yaro shekara 3 ko yarinya shekara 3, kuma lafiya kalau, kuma sanda aka haihu an ciro yaro, ko kuma yaro lafiya kalau aka haife shi, normal haihuwa, ba wata matsala. To sai a zo ga current wannan pregnant din. Shin za ki iya tunawa ko kuma akwai hoton da aka ɗauka na lokacin da kika samu juna biyu? Wanda dama normally a first trimester idan aka yi wannan ultrasound yana ba da kusan Na'am?
Watanni 3 na farko kenan? Watanni 3 na farko kenan?
Eh, watanni 3 na farko. Idan aka yi wa mace hoto, za a iya samun ainihin rana da za a iya haihuwa. Kamar kila za a samu ɗan ƙari ba zai wuce kwana 2 ba, ko kuma kasawa da kwana 2 misali. Idan an samu tayi, to daga nan za a iya gano cewa shin yanzu ainihi naƙudan haihuwar ce lallai, to za a iya ganewa. Idan kuma babu, to dole za a yi examination ne. In kila ba ta iya tunawa kuma babu wannan, za a yi mata wannan obstetric examination a tabbatar da cewa ɗanta ya kai. Za a binciki kuma rashin lahiyoyi, kila ba ta da wani chronic diseases, ba wani history na wani malformed babies da wasu abubuwa haka dai. Duk an gama wannan binciken da za a yi, to sai a gani yanzu za ta haihu ne ainihin normal haihuwa based on binciken da aka samu, ko a'a, cirewa za a yi. Wataƙila a cikin tarihin da ta bayar, haihuwa ta farko an ciro yaro, haihuwa ta biyu an ciro yaro, to definitely yanzu san cewa elective CS za a yi mata. Wato ba wani dama ko wani jira da za a yi. Amma kila a labarin da ta bayar, haihuwar farko CS ko kuma haihuwar farko normal, ta biyu CS, to yanzu wannan haihuwa ta zama ta uku. To in dai tana da wannan scar guda ɗaya, to za a iya bata wannan damar VBAC kenan, wanda aka bata wannan damar za a dan jinkirta a gani. Idan Allah ya sa ta haihu normal, idan ko an ga complications, misalin kila wani fetal distress ko kuma an samu wani rupture na wannan membrane ko wani abu, to za a yi ƙoƙarin ganin cewa an Ceto abin da ke ciki.
Kwarai da gaske. A gurguje, a likita, ka ɗauko bayani amma lokaci yana mana ya so ya mana halin shi. Ina son wani kira za ka yi ga waɗanda matan da haihuwa ta kama su a gida kuma suka haihu a gida, wani kira za ka yi ga su?
To, kiran da za a yi musu shine gaskiya idan Allah ya kaddari haihuwa ta zo gida ba a samu damar da aka je asibiti ba, to a yi ƙoƙari a garzaya a je asibiti a tabbatar da lahiyar uwa da kuma lafiyar abin da aka haihuwa. Wannan zai taimaka matuƙa, sai ya zama abin ma yadda ka san an haihu a asibiti, saboda ne an haihu ba a asibiti ba, amma an je asibiti da wuri, likitoci sun yi bincike, an tabbatar da lafiyar yaro. Idan akwai wata matsala, an ga me ya kamata a mishi cikin lokaci. Ita ma uwar, tun kafin abin ya zama wata matsala, an duba an ga matsalar da ke ciki, kuma za a yi ƙoƙari insha Allah a ga an magance. Da haka kira na shine su ƙoƙari idan Allah ya kaddara haihu a je asibiti saboda a yi bincike a tabbatar da lafiya, ko da tana tunanin cewa babu wata matsala.
To, masu kallo da sauran tashar New Africa TV, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattauna da Dr. Aliyu Tangaza. To Dakta, mun gode da wannan bayani da kai. To Tangaza, ya kamata a ce mun dasa aya a nan, sai sallama da
Gaskiya ne. Don masu kallo, Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka saurara, wanda kuma suke suna cikin, wato suna kan gwiwa, Allah ya sauke su lafiya, Allah ya raya abin da aka samu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.